Hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Sokoto ta bayyana cewa ta ɗauki dukkanin matakan da suka wajaba domin tabbatar da samun nasarar aikin hajjin shekarar bana. Babban sakatare mai barin gado, Alhaji Shehu Muhammad Dange, ya bayyana cewa wasu matakan da aka ɗauka domin tabbatar da samun nasarar gudanar da aikin hajjin shekarar bana sun haɗa da samar da tsaro ga masaukan alhazai da samar da kyakkyawan yanayi ga masaukan alhazan da ke garin Makka da Madina. Haka zalika da samar da tsare-tsaren biza domin zirga-zirgar maniyyata aikin hajjin. Babban sakataren mai barin gado ya ƙara da cewa sauran matakan da aka ɗauka ya ce sun haɗa da gabatar da tufafin alhazai da jikunan alhazai da kuma samar da kuɗaɗen guzuri wato BTA da dai sauransu. A cikin wani bayani daga jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar, Yakubu Ayuba Gidan Igwai, ya bayyana cewa a sakamakon faɗace-faɗacen da ke gudana a yanzu haka a ƙasar Sudan ya haddasa rufe wasu muhimman hanyoyin sararin samaniya zuwa ƙasar Saudi Arabia. Abin da ya ƙara yawan kuɗaɗen kujerun aikin hajji ga maniyyata da suka kai kimanin dala Amurka 250. Ya bayyana cewa domin rage wahalhalu daga ƙarin da anka samu ga maniyyata aikin hajjin, Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa ta cimma matsaya na rage kuɗaɗen guzuri zuwa dala 700 a maimakon dala 800 da aka saba da su, ta bambancin da aka samu na dala 100 wanda zai zama cike gibi ga ƙarin da aka samu na kuɗaɗen guzurin aikin hajji. Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.